الله صلاة وسلاما ورحمة بلا انقناع ولا نفاد على ذكر الخلق محمد رسول الله. Uwa, tsira da amincin Allah ki tabbata ga gadar bayi, sayyiduna wa maulana Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ina mana barkar kuma haɗuwa da muka yi a nan saboda mu haɗu da mu da 'ya'yanmu bisa haddace faɗi da aiki da kuma abin da Annabi ya tabbatar, shi ne abin da ake kira hadisan Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda babu tarbiyya da uba zai wa ‘'ya'yansa fiye da ya dora su a wani ba Muhammadin Rasulullah. Addini ya gini ne saboda manzan Allah, musulunci ya buɗe ne saboda manzan Allah, ibada ta karɓi ne saboda manzan Allah, bin Allah ya gingintu saboda manzan Allah, girman Allah na tabbatuwa ne a zuciyar bayi saboda sanin girman Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa duk mutumin da ya haddace hadisi 40 ya kyautata aiki da shi, to aka ce ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cancanta a kansa. Ballantana a ce kai a haƙƙin da ka ba ɗanka ka tura shi ne ya haddace hadisi 100 ko 200 ko ma 50 ko 40, wanda akwai kunya tsakanin bawa da Allah, a ce yau ga bawa an tashe shi gaban Ubangijinsa bai san waye manzon Allah ba. Abin kunya ne, kuma azaba tana cancanta ga wanda bai san kadarin Muhammadu Rasulullahi ba, saboda shi ne dalilin da yasa ake sanin Allah, shi ne dalilin da yasa ake bin Allah, shi ne dalilin da isa bawa yake tsoron Allah, shi ne dalilin da isa bawa yake girmama girman Ubangiji. Ɗazu malami yake magana, yake cewa idan Allah yana son bawa da alkhairi, to sai ya haɗa shi da Annabi. Wannan maganar tun da zai take mummuna. Babu bawan da Allah zai ba shi Annabi ya ƙona shi. Da Allah ta yi yau la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana. Duk wanda Allah ya bashi ma'aiki, to ba shi ba azabar kiyama. To faɗin ina son manzon Allah a baki ba shi ne cancantuwar kai masoyin manzon Allah ba ne. Kuma bakin bai isa ya shiru ba, dole baki ya faɗi ina son Annabi, ɗabi'a ta nuna tana son Annabi, halaye ya nuna ina son Annabi, sannan kuma ma'amala ta mutane da kowa ta nuna wannan na Muhammadu Rasulullahi ne. To ta yaya baki zai wadatu bayan wanda ya faɗa ɗin bai sanya Annabin yake ba? Dole ka sanya Annabi yake, ya ɗabi'ar Annabi take, ya halayen manzon Allah yake, ya zamansa a gida yake, ya mu'amalar sai faɗi, ya mu'amalar kasuwancinsa take, ya yi gwada mu'amalar makota take, ya zamantakewarsa da iyali take, ya yi ce ai tarbiyyar yara. Wannan duk sai a hadisan Muhammadu Rasulullah. Wa babu mutumin da zai ce ina son abu kaji ya yi shiru ga bakinsa, ƙarya yake, ba masoyi ba. Shine Sheikh Abdul Rahman yake faɗi cewa Muhammad Busiri kai a yi hasabu subu annal hubba munkatimun ba baina munsajimun min huwa mutari. Mai masoyi yana tsammanin abin da yake so zai koyi shi, ba yadda zai yi. Abin da yake tsakanin danshi da zafi, dole a gane wannan mai danshi ne, wannan mai zafi. Ba a ɓoye san manzan Allah. Idan ko baki ya faɗa, to a ga ɗabi'a, a ga halaye, a kuma ya tarbiyya take. Kuma iyaye, ku yi haƙuri a matsawa yaran da zuwa makaranta. Haƙƙin uba, haƙƙin ƴaƴa a kan iyayensu ina daga wannan faɗin da sai na Ali ya ta maimaitawa: addibu auladakum ala thalathi khisalin. Farkon ce hubbi nabiyyikum, hubbi nabiyyikum, hubbi nabiyyikum. Addibu auladakum ala thalathi khisalin, hubbi nabiyyikum. Sai na Ali abin da yake ta gaya mana, mu tarbiyyantar da yara bisa abu uku, in sun samu wannan sun tsira gaba da shiga wutar jahannama. Farko ke shi ne san manzan Allah. In an samu san Annabi, to komai ya haɗu, komai ya haɗu. Shi kuwa alamar masoyin manzan Allah karatun Alqur'ani da hadisin Muhammadu Rasulullah. In ka ga mutum ya lalike Qur'ani, wallahi masoyin manzan Allah ne. In ka ga mutum ba abocin hadisi, wallahi masoyin manzan Allah ne.
Allah ya saka muku da khairan. Ku iyayen, Allah ya saka muku da khairan. Allah ya saka muku da khairan. Allah ya saka muku da khairan. Malaman, Allah ya saka muku da khairan. Allah ya saka muku da khairan. Mu ma ɗaliban, Allah ya saka mana da khairan. Allah ya saka mana da khairan. Allah ya saka mana da khairan. Gaba ɗayan mu Allah ya dunkule mu, ya tara mu, ya miƙa wa manzon Allah kyauta. Kyauta, babu rai da yake ƙaunar wani annabin zai tsira. Wallahi babu. Haka duk mai bege, abin da ya kamace shi, duk abin da zai kona ya zama annabi. Duk mai yabo ya zama annabin zai yaba. Duk mai faɗi ya tsaya akan faɗin Muhammadin Rasulullah. Kowane faɗi ana juyar da shi banda faɗin sayyidina Muhammadin Rasulullah. Kowa a duniya ana neman kwaskwarima banda Muhammadin Rasulullah. Kowa ana cewa da ya yi kaza da ya fi. Yau shekara 1442 ba a taɓa cewa da annabi ya yi kaza ya fi ba. Dan abin da i haka yake. Zamani baya canja annabi ya zama ya tsufa a dressing ko a magana ko a mu'amala ko a hira ko a style na zamansa. Yau duk duniya shi kadai ake. Baka taba je an ce kamar bakin ka ba brush ba, sai ya wari, sai ka ɗau al'ada annaba aswaki. Baka taba je an ce kar ka taja kanka ba za ka fi kyau, sai mu ɗauke ka mahaukaci, sai ka ɗau ɗabi'ar Rasulillahi ka taje. Ba a ce ka buka ka zauna ka jikin ka babu kamshi sai wari ba, sai mu ɗauke ka wawa, sai ka ɗau ɗabi'ar annabi kana sa tufa. Tsaya a nan. Ba a taɓa cewa mutum bai ɗaura fuska ga matarsa adili ba ne, mugu ne, dan ya bar ɗabi'ar annabi. Sai ya kakaci, ya yi dariya, ya taya ta aiki, ya taya ta hira. Ba a ce ka zauna ga matarka musu musu ɗabi'ar annabi ba ce, kai mata wanka, kai kwalliya saboda ita, sai ka koyi ɗabi'ar Muhammadin Rasulullah. Ba ka bar wannan. Ba a taɓa cewa zama abokai da yawan surutu mutumin kirki ba ne, an ɗau mai kamewa ya fi kowa gaskiya. Ba a taɓa cewa wanda ike farar da faɗi ba, abokin ka na magana ka datse shi kai magana, ba a taɓa cewa wannan adili ba ne ko a alƙalanci. Sai ka bar mai magana ya ƙare sai ka amsa, sai ka koma ɗabi'ar Muhammadin Rasulullah. Ba a taɓa cewa mai girman kai zai shugabanci ba, sai ka ɗau ɗabi'ar mai gida wanda talaka wulaƙantacce miskini zai zo ya nemi gana da annabi, har ya marana annabi ya miƙa kan bai ɗauke ba sai ya gama. Sannan ya zo da faɗi zartacce Ƙur'ani, har yau ba a ce ga wata aya ta yi kuskure ba, ko a ce a tarakibin nahawi ko sharɗai na balaga na fasaha aya kaza ta karkace ba, ba a taɓa faɗi ba, yana nan daidai. Haka cin gashin kai da aka ba manzon Allah. Ka ɗauki hadisai ko da biyar, ka je ka zauna ka auna ka ji wanda mai fasaha ne zai faɗi irin wannan. Mutum da zuwa guje ya Rasulullahi kai mana nasiha tsira, ya ce masa to kar kai fushi, la ta gaba, la ta gaba, la ta gaba, ya bar shi iyana. In kai ne awa nawa za ka ɗauka ka neman nasiha kuma ba ta wuce la ta gaba ba. Ya Rasulullahi yi mana wasiya, in ji sai na Hassan dan sai na Hassan dan sai na Ali. Da annabi zai ce to shikenan, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, abinda ba ku ka kashe ka. Ji wannan kyakkyawar magana mana. Sai na Hassan ya tambayi manzon Allah sibda Rasulullah, da ya mu maganar za ta yi min daɗi in huta da kai kawo, yace da ama ya ribuka ila ma la ya ribuka. Imamuna Abdullahi bin Sakhar ya Rasulullahi, yaya zan yi in kuɓuta ga dukkan kowa? Yace la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Guda huɗu. Ka ɗau maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa innamal a'malu binniyati, ya da yake maka duk wani rikicin akidu duk sun ya yake su kalma ɗaya, kalma ɗaya. Kowane aiki ana alƙalancinsa ne a bisa niyya ta sa. Iyayen, idan ba mu girmami yaran nan a bisa neman karatun nan ba, ya za mu yi da wannan aikin? Idan ba mu ƙirƙirɓi malaman ba da duk abin da suke buƙata, ya za a yi mu biya hakkinsu? Malamin da ya koya wa ɗanka annabi, da me za ka biya shi? Da me za ka biya shi? Ɗan da izo ita bai ka baba ya ƙaunar Rasulullah, kai duk duniya ka taɓa jin ɗan albarka irinsa? Wani an da tun samu kai wa annabi salati ba, dan yana ta baya ƙaunar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Me kake nema wajen Ubangiji? Da ɗan cikin ka ya tuna maka girman Annabi. Saboda Allah ya masu ya Muhammadu Rasulullah. To Allah, iyaye, idan ku ga abin da bai kamata ba wajen malaman, dukkan su ƴaƴa ne. A jakunan su, a ɗora sa kan turba ta kai. In sun yi nagari sai ku karfafe su, saboda zaman su mu rahama ne mu iyayen yaran gare mu. In ba su da yaran me za su yi? Tarban dudu za su yi ta dai. Wallahi gane ce. Amma gashi an juya wannan ya koma karatun Allah da Annabi. Ko kuma malaman, kada ku ɗauka yaran nan ba 'ya'yan cikin ku ba ne. Ku riƙe su kamar kun haife su, ku ba su karatu da kyau, 'ya'yanku ne gaban Ubangiji. Sai da Ali ya ce wanda ki sanar da ni harafi ɗaya, in ya so ya sayar da ni, in ya so ya iyanta ɗansa ne, yadda ya ga dama ya mu. Kai kuma wane? Ko kuma almajirai, mu kyautata biyayya, mu kyautata biyayya, mu kyautata biyayya, sai mu tashi gobe in makarantar Annabi Ibrahim alaihi ma annabi na salatu wassalam. To mu ne da sakatarorin manzon Allah fil jannati. Annabi yana da sakatarori, ci su waye sakatarorin ka? Yace a rubuta ba malamai su a nan a cikin estate ɗina ake ware kowa gidansa. Wanda ya zauna a estate ɗin manzon Allah, ko annabawa suna hirarsa a tilas kake. Me yasa? Sakataren Annabi ne. Ina za a kai ka? An taru an tara kiyama, Allah ce ga aljanna da duk ba me kuke so kuma za a magana, zan ce duk tambayi malamai, su suka san mai fita suka fita. Ki Allah ka yarda da mu, ka yarda da mu. Ce to na yarda da ku saboda wakilan dan Abdullahi umul ulama. Allah ya saka muku da khairan, Allah haɗa mu da Muhammadin Rasulullahi. Allah ya sa wannan abu da muke bin riƙe shi kenan, ba bai ba bakin rai ba, bakin fama ba, bakin dindindin ba dindindin. Ko da taron kiyama ba a yayin annabi ba an cuce wallahi. Ko a cikin aljanna ko ba a yayin annabi ba, ai mu an gaba da mu. Ai albarku ma amal ahad wanda muke so shine Rasulullah. Allah ya saka muku da khairan, Allah ya kawo da Rasulullahi. Ya shi ni shaura ita kuma inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ba a wasa da sallah, ɗaya ne take a kan lokacin da take.
And those that follow their righteous step, guidance and leadership of his teaching till and all the time. Sheikh Sharif Sani, I won't leave you due to your commitment and dedication to Allah's beloved one that make you famous in the field of saying the reality of Muhammad Rasulullah. Ya Rasulallah, Rasulallah, the savior of our life in the doomsday, when no one can, Rasul.